Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, wannan sirrin naka ne. Dukkan mace 'yar kasuwa da kike yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, wannan sirrin naki ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka bi iznillahi ta'ala. Dukkan mace 'yar kasuwa da kike yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ki yi amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ka siyayya, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ka siyayya, kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya, ko supermarket ɗinka, ko restaurant ɗinka, ko inda kake sayar da motoci, ko shagunanka na tireda, ko inda kake sayar da atamfofi, ko inda kake sayar da shaddodi insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, ke ma kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa. In har kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, in kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya, ko supermarket ɗinki, ko restaurant ɗinki, ko inda kike sayar da motoci, ko inda kike sayar da wayoyi, ko shagunanki na tireda, ko inda kike sayar da atamfofi ko shaddodi, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Wannan sirrin in dai ɗan kasuwa ne kai, harkar ka siye da sayarwa ne, jama'a kake nema, kwastomomi kake nema, to kai wannan sirrin insha Allahu ta'ala. In dai harkar ki saye da sayarwa ne, kwastomomi kike nema, jama'a kike nema, to ki wannan sirrin ki sha mamaki da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirrin kasuwa ne, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shi ne, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi wannan sirrin, ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi wannan sirrin. Shi wannan sirrin ana yin sa ne da daddare, misalin ƙarfe 1 na dare. Idan ƙarfe 1 daren nan ya yi, ko mace ko namiji, to sai mutum ya tashi.
Bayan mutum ya tashi, mutum to zai iyo alwala ne. Idan mutum ya iyo alwalan nan, to mutum zai zo zai yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Da bayan mutum ko mace ko namiji, bayan mutum ya yi sallama, to mutum sai ya yi istigfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. To bayan mutum ya yi, to sai mutum ya ɗaga hannayensa sama, sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai ko mace ko namiji, sai mutum ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka mun farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka. Allah ka buɗa mun." To kullum mutum zai yi wuridin hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. Kullum 1700 tsawon kwana 7, kullum 1700 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi guda huɗu manya, sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace ne wannan sirrin. To mutum zai ga buɗi a harkar kasuwanci, mutum zai ga yadda jama'a za su yi ta zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata in sha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.